To sai dai mu ce alhamdulillah, domin a halin yanzu yara 50 da aka sata daga cikin Kiristoci a jihar Niger sun dawo gida. Gashi nan kamar yadda dai rahoton yake cewa ɗalibai guda 50 da aka sata, wato a St Mary Catholic School da ke al'ummar Papiri, wato a Agwara Local Government, Niger State kenan, allegedly, kun ga kenan ana zargin cewa sun ƙwace daga hannun waɗancan 'yan bindiga, ko in ce muku wannan 'yan Boko Haram ɗin, sun dawo gida. Gashi nan kamar yadda ake faɗa. Da inda wannan labarin ya samo asali ne daga jaridar Daily Trust. Wannan dalilin yasa Daily Post su ma suka ara suka yafa. Wanda idan ba ku manta ba, a ranar 21 ga watan nan na Nuwamba da muke ciki ne 'yan bandit suka je suka lallaba suka shiga makarantar nan ta wannan Kiristoci. Aka ce sun kwashi aƙalla mutum 303, sannan suka hada da malamansu guda 12. Kun ga kenan sun zama su 315 kenan. Wannan dalilin sa a halin yanzu kuma ga rahoton da yake yawo daga Daily Post, su ma sun ci a Daily Trust suka samu labarin cewa fa allegedly mutum 50 sun dawo gida, sun haɗu da 'yan uwansu, ma'ana iyayensu. Tabbas wannan abun farin ciki ne a ce yau abin da yake faruwa yake ciwo mutane tuwo a ƙwarya, a ce yau an samu mafita daga Allah Subhanahu wataala. Sai dai millions tambayar da mutane suke yi, ya aka waɗannan yaran suka escaping suka dawo gida? Wannan shine tambayar da ake yi. Sannan bugu da ƙari kuma ba za mu shiru da bakinmu ba akan wannan maganar. Lalle ilalla 'yan matan da aka sace a jihar Kebbi a yi mai yiwuwa domin dawo da su gida. Wannan shine.